Ya taka al'arshi ya tafiya a kai. Ta ƙahaƙarar bu'ai da gurubin shamsuhu wa Badar sahawa. Rana ta magariba ya dada ita tsakiyar sama. Ya ce a'a ajabu haza, ce yanzu waɗannan su suka fi mamaki biyun nan, an uyunun tafajjarat min al-kafi, ko ruwan da idin ga ketowa ta in yatsunsa wasu kusa fawa. Sai ce amil badr mashkukan, wayannan sun fi mamaki ko watan da ka sauko da shi tun daga sammai ka zo ya tsage a gaban ka yana gaishe ka, shi ya fi mamaki. Amil juz'u sarihan, ko ku tutturin dabinan nan da ran juma'a ka ƙi taka bayansa ka hau kan mumbari ya dinga gunza ihu masallaci yana raurawa, ya sauko ya zo ya ce in fa ban ba shi haƙuri ba har sai an tashi alkiyama yana kukan nan. Shau ya ce wa'annan su suka fi mamaki. Ya ce a tilka ami tashfi'u yawma taqatta'at wasailu kullin nas, wa'ancin su suka fi mamaki ko ranar da kowa ina ganin halaka ina ya rasa inda zai yi, shafi'ul wara wal kullu bil khawfi yar'udu, ran da kowa da annabawa wa ƙarshen min al khawfin nabiyya wa ma ada, annabawa ma tsoron ya game su, ya zo ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne zan yi wannan shekara. Shau ya ce wa'annan sun fi mamaki. Sai ya ce amil kaffu min turbin tubidu aram raman, ko kuma ɗiban ƙasan nan da iyi mutum dubanni ga su nan a gabansa ranar yaƙi. Sayyidina abin nan Abu Sufyan bin al-Haris ice ina kan taguwa, ina kan alfadari, ga shi duk ba kowa an gudu, saura mu takwas a tare da shi, sauran ma duk suna bayansa. Ice ni kuma ina jallin zamun tagu abin nan alfadarin nan don saboda mashadin tsoro da ifi na kowanne kenan a duniya. Yace da na duba sai na ga ashe ma ya sauka daga kanta ya yi gaba, ya zama yana zama ainin siffan nan tasa wacce babu kowa. Dama abin da yake buƙata kenan, ya sa kowa a baya, yanzu sai rundunar makiya kurum. Sai dinga cewa annan nabiyyu la kazib annabnu Abdul Muttalib. Sai ya ɗebi ƙasan nan ina cewa shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum.